Ku danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Ina mai gargaɗin masu rufe gidajen mai a jihar Katsina da su ci gaba da saida man fetur ɗinsu, su buɗe gidajen man su. Idan kuwa har ba haka ba, to zan tako da kaina wajen ganin cewa ni na zo na buɗe wannan gidajen mai, duba da yanayin yadda suke takura al'umma da kuma azabawa al'umma, ta yadda al'umma su ma za su samu sauƙin rayuwa. A cewar sabon gwamnan jihar Katsina, wato Dikko Raɗa, lalle babu shakka wannan sabon gwamna ya zo da niyyar gyara ta yanayin yadda yake tausayawa irin halin da talakawa suka tsinci kansu, har yake kirari da cewa ya kamata a ce an fito an tallafi talakawan wajen ganin cewa sun bar kanikayi da kuma yaya aka yi wajen ganin cewa daga wannan man fetur da aka yi, lalle babu shakka ya yi matuƙar kawo wa ƙasa Najeriya cima baya ta ɓangaren hawan ababen hawa, wanda mutane da dama suke tunanin cewa laifin sabon shugaban ƙasa ne, wato angon Najeriya Bola Ahmad Tinubu, wanda waɗansu kuma mutanen suke hangen cewa a ko ɗaya babu ruwan abin da ya shafi Bola Ahmad Tinubu. Wannan abu da ya yi, tun da kaga daga hawansa ya fara yin sa, to haƙiƙa niyyar gyara ce, wanda ya yi niyyar zai yi gyara ne, to dole ne in dai za a gyara sai mutane sun ɗan rufe idonsu kuma sun toshe kunnuwansu daga jin wata wuya da suke tunanin cewa za su samu. Lalle babu shakka shi dai Bola Ahmad Tinubu ya yi wannan ne da niyyar gyara, amma a ɓangaren mutanen da suke ganin cewa Bola Ahmad Tinubu ba zai aikata laifi ba, a ɓangaren mutanen da suke ganin cewa Bola Ahmad Tinubu zai aikata laifi, ko kaɗan ba su yarda da cewa Bola Ahmad Tinubu da gyara yi wannan abu ba. Sun ce shi ma yana da haushin talaka ne a cikin zuciyarsa, shi yasa daga hawansa ya ce to bari abin da ya san da cewa idan dai har yi shi za a shiga cikin wani hali wanda yake mawuyanci kuma matsananci. To wannan kenan dai. Kafin mu je cikin labarin, ku biyo da subscribe da ƙarƙarar mana ƙararrawar sanarwa don jin menene gaskiyar lamari a dangane da wannan ɗaga mai da ake ƙoƙarin yi ko kuma mu ce aka yi. Lallai babu shakka mutane da dama suna ganin cewa Bola Ahmad Tinubu ya kawo babban ci gaba, sai dai mutane waɗansu suna ƙalubalantar Bola Ahmad Tinubu ne ta ɓangaren yadda ake tunanin cewa Bola Ahmad Tinubu daga hawa wannan mulki nasa ya zo ya ce ya janye tallafin man fetur, wanda hakan ya jawo hatsaniya, wanda har ya kai ya kawo ga shi wannan gwamna na jihar Katsina ya fito ya gargaɗi waɗanda suke halattattun 'yan jihar Katsina, waɗanda suke masu da gidan mai a jihar Katsina, da cewa su buɗe gidajen mayukan su, saboda yanayin yadda yake ganin cewa kamar talakawa za a azaba kuma za a uzurawa, wanda shi kuma hakan kwata-kwata ba zai lamunce shi ba. A wale dai wannan lokaci da aka zaɓi sababbin waɗannan shugabanni, ake hango kowane shugabanni yana ƙoƙari kuma yana aiki kuma yana fafutuka, wanda mutane da dama suke cewa lalle mun zaɓi jajirtaccen shugabanni duba da irin yanayin yadda suke son kawo wa ƙasa Najeriya ci gaba. Sai dai shi Bola Ahmad Tinubu ga abin da ya fara yi daga fare fare. Lalle babu shakka to akwai babban matsala, duba da yanayin wannan ɗaga mai ya jawo mutane rashin ganin kima da kuma daraja irin ta yadda aka saba, duba da irin hatsaniya da kuma faɗace-faɗace da ake samu tsakanin waɗanda suke zuwa bin layin gidan mai, wanda a koyo an samu hatsaniya da faɗace-faɗace a waɗanda suke bin layin gidan mai ya fi bula adadin. Hakan ya tayarwa da mutane hankali waɗanda suke da kishin 'yan uwansu. Sai dai ko kaɗan amma ta wani ɓangaren gwamnati ba ta tsaya ta duba kamar yadda ake kiran Bola Ahmad Tinubu da ya sassauta daga hawan nasa ba. Mutane dai masu iya magana suke cewa kada a zo ana cewa gwara bare da bana. Wanda ka je yana cewa gwara bana, to lallai babu shakka bai ji daɗin bana ba. To idan dai mai karin magana ya karin magana sa, mai fasara me zai fassara wannan karin magana da shi? Sai mu iya cewa kenan ana yi ne da Buhari. Lallai babu shakka za a iya cewa Baba Buhari ya fi Bola Ahmad Tinubu. Sai dai mu fatan mu kullum Allah ka kawo mana sassauci da kuma ni'ima a cikin rayuwarmu. Kada Allah ka kawo mana abin da za mu ci gaba da shan wuya kamar yadda muka sha a baya. Addu'ar da muke kenan. Ku ci gaba da yi mana comment da like, masu sauraron mu ne da kullum, da za mu ci gaba da kawo muku sababbin labaran namu.